Kai mai shirya, kai mai shirya, saƙo na zan baka game da 'yan guda. Wanka ɗan guda, wanka ɗan guda, ni adda ita, ba kai ba.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tsohon saurayin 'yar guda ɗaya ya fito bainan nasa a social media, inda ya tura zazzafan saƙo zuwa ga Idris Mai Wushirya, inda ya ce ya gargaɗi Idris Mai Wushirya kar ya sake kula 'yar guda ɗaya ko kuma ya sake ta'ammuli da ita, saboda a halin yanzu ita budurwarsa ce. Lallai wannan bawan Allah ana kiransa da na 'yar guda ɗaya. Akawun ɗinsa da ya buɗe ma ya buɗe da sunan na 'yar guda ɗaya. Kuma ya bayyana cewa wannan dalilin buɗe akawun ɗin nasa shine ya buɗe ne domin ya gargaɗi, ya jawa Idris Mai Wushirya kunne, ya fita a sha'anin budurwarsa, ya fita a harkar budurwarsa. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai ku ji martanin da Idris Mai Wushirya ya yi masa.
Kai mai shirya, kai mai shirya, saƙo na zan baka game da 'yan guda. Wagga ɗan guda, wagga ɗan guda, ni adda ita, ba kai ba. Zai yi ma gargaɗi da jan kunne, ka kuskura ka koma ko kula da ita. Duk niki abin da ya faru tsakanin kai da ita, to duk abin da ne ma kai ka jama kanka shi. Kuma na faɗa ma, kuma na ƙara shaida ma, kuma ke kuma in bi ne zaki ki bi shi, in ni zaki suwa in gani ko ni ko shi, ki ɗauki guda. Kai mai shirya, kai mai shirya, wato gargaɗin da ne ma har yanzu baka ji shi ba. Ina jin da kina ka har yanzu. Yar guda dai kowa san tota, kuma ni adda ita. Mutuwa ɗaya ka dawo mu da ita. Na ji wani labari ina ji, kuma na ji a idanu, kuma na ji a kunne na. Ka te ka yi fasfo guda uku da kai da hajiya da ita ku ta aikin haji. To ɗan guda ko ina ba ta zuwa, ko ina ba ta zuwa. In kaga ɗan guda ta bar Najeriya, to tare da ita muka tafi. Dan haka ina ƙara shaida ma, ka tabbata sai dai ka ce da kai da hajiya, amma yar guda ina tare da ita, mutuwa ɗaya ka da ita. Ba mai muna wani abu in ba Allah ba. Kuma kai ka kiyaye kanka. Yar guda kowa san ni da ita, kuma kowa san ni da ita. Haba yar guda, haba yar guda, ki take bani wallahi.
To, barka da dawowa. Bayan ganin wannan faifan bidiyo na 'yar guda ɗaya abin da ya faɗa. To, yanzu kuma za ku ga irin martanin da Idris Mai Wushirya ya turawa shi wannan na 'yar guda ɗaya. A halin yanzu dai faɗa na ƙoƙarin ɓarkewa, ko kuma ci rikici na ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin masoyan wannan jaruma, wato 'yar guda ɗaya, wato Idris Mai Wushirya da kuma na 'yar guda ɗaya.
Allah matsa. Kun zo kun ishe ni, kun ishe dama sai da na faɗa, wallahi wa'annan ba mutane bane. Duk ga inda ya kamata hukuma ma ta tattara zuciyarta wuri guda kenan. Zuciya ce da an haife su ba a yanke musu wannan ba, kuma ba a ba su wannan glucose ɗin ba. Duk rayuwa sun yi ta a wannan a dawwame. Sun ishe ni, sun hana ni bacci. Ita ta zo min, shi izo min, wancan shi ma, shi da wancan mai kama da king ɗin haka ike kullum sai ya zo min. A Kaduna ike aka ce min ko a Zaria, ya ishe ni mafarki. Akan wani dalili? Duk ga 'ya'ya nan a gari, ba amma in je Agadez a bani komai ya bace ba in riƙe. Wal in ba amma ko gurguwa a bani ba, Allah ya tsine min. Kun zo kun ishe ni. Abu da wasa da wasa kaga malamai sun fara kira na a waya. Idan ba ta aka bayyana mutanen suka tofa maka shi kenan, kaddara ka tabi ka kamar kutare haka suke da maita. Sai a bar muku dama yayi ban dora kaina ba, ita ta kawo kanta. Akan wani dalili za ku zo ku wani sani a gaba, kai ka ce, ita ta ce, shi ice, wancan ice, ko ku rinka zo min a mafarki. Ita bata banni ba, ta zo a sifina a mafarki ta dinga linke min kaya. Allah ya isa. Kuma ni kawai kowa ma zai kawo gaban sa, ni da ma ban nema ba, ban ce ma a zo mun ba, bari a ce wani wannan ba.
To, barka da dawowa. Bayan ganin abin da Idris Mai Wushirya ya faɗa. To, a halin yanzu ya rage naku 'yan TikTok da kuma masoyan waɗannan jaruman TikTok guda uku, na 'yar guda ɗaya, Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya. Shin me ra'ayinku game da wannan abu? Waye kuke goyon baya da ya wuf da 'yar guda ɗaya? Sannan wani shawara za ku ba 'yar guda ɗaya, wani shawara za ku ba Idris Mai Wushirya? Saboda halin yanzu fa kamar 'yar guda ɗaya ta yi gaba ta bar na 'yar guda ɗaya a baya, wato tsohon saurayinta. Ke 'yar guda ɗaya, ki ji tsoron Allah, babu kyau karya mutum zuciya. Wannan bawan Allah yana son ki, saboda ke shigo TikTok, sai ki duba lamarin. To, masu sauraro, ku rubuta min ra'ayinku a comment section, amma kafin nan ku danna min following.